Sunusi duk girman sarautarsa, da kansu 'yan Kwankwasiya suna rubuta don a ji tausayin sarki. Ni koma a aya na ɗauki abu.
Ɗan kutumar uba Aminu J Town Boy, Allah ya sa ɓarayin in sun koma gidanka.
Turƙashi, Ali Baba ya bankaɗo asirin Sunusi Lamiɗo. Rikici ya ɓarke G-Fresh da Aminu J Town a TikTok. Labarai da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Ali Baba ya bankaɗo wasu muhimman bayanai game da tsige Sunusi Lamiɗo da aka yi a kwanakin baya, ko kuma mu ce shekarun baya. Wannan abu dai da ya wakana a lokacin, Ali Baba ya bayyana cewa wasu asirurrukan Sunusi Lamiɗo da ya bankaɗo ya tada ƙura ba kaɗan ba a wata hira da aka gudanar da shi a wata gidan rediyo a jihar Kano. Ali Baba dai an san cewa a lokacin su ne 'yan gaban goshin Ganduje, su ake tafiyar da mulki. Sai dai a yanzu kuma wani faifan bidiyo da ya wakana inda yake bayyana cewa akwai wasu abubuwan da Sunusi Lamiɗo ya aikata wanda Allah ya nuna masa matsayinsa ne ya jawo aka tsige shi tun wannan lokaci. Sannan kuma ya ƙara bankaɗo wasu abubuwan bayan wannan. To ma sauraro, kar ku manta, ga nan faifan bidiyon za mu kawo muku sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Aka cire ka, ba wanda ya bi ka, ba wanda ya abin nan. Aka kai ka gari. Salamatu, wallahi tallahi ina ganin tsinki da Allah. Gwamna ya bani mamaki. Aka ɗauki sarki, aka tafi Abuja, aka sauka. Da aka sauka Abuja aka tafi Nasarawa, dare yayi. Sai wanda suka tafi, wanda za su yi mai escort, kinga sai an haɗa shi da hukuma domin kan wani abu ya same shi. Suka ce sun sauka Abuja amma ga su a Nasara yanzu, kuma hanyar garin da nisa inda za a kai shi loko. Gwamna ya ce to ku tsaya a nan, kar ku tafi. Ya ɗau waya buga gwamnan Nasarawa, ya ce ina neman wata alfarma a gare ka. A gabanmu ga ni, ga deputy gwamna, ga Murtala Garo, ga Murtala Garo a wurin, ga SSG, ga SSG, ga speaker na da Ririm, ga shi a zaune a wani ɗaki ne a cikin ofishin gwamna, wani ɗaki ga gwamna. Ya buga masa ya ce ina roƙon wata alfarma, dare ya yi za a tafi da sarki, ga hanyar nan ba ta da kyau, ya ji gwamna, ga nisa, ga dare, ga 'yan ta'adda a hanya, ga masu sace mutane, ina roƙon alfarma don Allah ka sauƙi sarki a lodge ɗinku na Government House, ya kwana a nan, in ya so gobe su shige. Sai gwamna ya ce to shikenan, bara mu haka. Muna jira sai gwamna ya bugo waya, gwamnan Nasarawa. Sai ce ranka ya daɗe, wallahi sun riga sun tafi, kuma mun buga waya, mun buga waya, hanyar babu sabis yadda za a same su dawo, amma kar ka damu, akwai tsaro da sojoji da 'yan sanda da kowa, an yi tawaga, mu ma daga nan an ƙara tsaro an tafi da shi. Ranka dai, amma mun buga ba same shi ba. Gwamna bai ji daɗi ba, ya ba a ransa. Kin san ita tafiyar loko, mutane sun ɗauka gwamna ne ya tura shi loko.
A to waye tura shi lokacin, ba ku ba?
Dokar su ce ta sarauta in aka ce.
An hama mai girma SA.
Da Allah ki tsaya, Salamatu.
Dokar Sarauta ta tura shi loko?
A'a, to ai ba gwamna ba ne.
To.
Ai abin da duk wanda ya gama sarki zai iya tafiya. Abin da gwamna yake da izini shine a jiharsa kuma ya ce ya yafe ya dawo, ko ya dawo da shi wani wuri, amma ba jihar ba. Su ne dokar su sarakuna. Amma inda nake gaya miki, sarki da to na yi tsokanar Allah yi bai kamata ya tuba domin Allah mai gafara. Ki duba girman sarauta irin ta Kano, ki duba girma irin na Sunusi, har gwamnan banki yayi, ga dukiya, ga dala, ga komai, ga mukami. Amma wallahi saboda Allah ya nuna masa, na gaya masa ni da shi, kar ka ce kai sarki ne kai kaɗai, Allah shi kaɗai ne wahidul qahhar. Kar ka ce a maida ka sarki ɗaya, kar Allah ya fushi da kai ya ce kana neman riga irin tasa. Allah da ya tashi nuna kalmar nan ba ta da kyau da yake gaba, sai da Allah ya nuna mai aya, ya tura Sunusi wannan garin don ya ga aya. Shi yasa ma sabi din ina jin ya ɗauki Sunusi duk girman sarautarsa, da kansu yan Kwankwasiya suna rubuta don a ji tausayin sarki. Ni koma a aya na ɗauki abu. Yana sauka gidan limami, ba ma sarki ba na garin, sai yake roƙon a bashi, yake ce abu akwai ruwa da shayi. Kamar sarki kwana ɗaya ka roƙi shayi da ruwa, wannan ba aya ba ce?
Da ya kamata a dawo ga Allah. Allah ne ya nuna ma iko, ya sauke daga da sarautar, ka tafi neman ruwa da za ka sha da shayi, ka yi azumi kashe a baka. Wannan ya kamata a ji tsoron Allah kan wannan. Sannan kuma da ya je inda ya kwanta, da kansa sarkin ya faɗa, ya ce wurin babu kyau, ga Allah ya tura wasu irin bayinsa suka hana shi bacci, wato su ne sauro. Ya tura sauraye suka hana sarki bacci, saboda sarki ya nemi cewa sai ya zama shi ɗaya. Lamaruz da ya irin wannan sauro kwa ɗaya aka tura mai hanci, shi halaka shi mai. Don haka kar ka a riƙe mai rigar Allah. Duk da irin wannan abu mai bayarwa ya cire wa.
Ai kotun bai tafi cewa an zalunce shi, an hana shi ya fito, kun masa da baibayi, kun masa ɗauri, kun masa waye, akan haka ya tafi.
Da za a ce sarautar ka ka koma, ba zai koma ba.
Ai ya ce ba su yi ƙalubalance ko da sai ya koma.
Da babu ba.
Ko yanzu ya faɗa, ya ce ko yanzu yana son sarautarsa in ya tafi kotu, amma ba shi so, ya riga ya abin da zai wa Kanawa na abin alfahari.
Ai shi ne na Makaho ne aka ce ga ido ya ce wari yake, ya san ba zai yi ba.
Ba a taɓa manta da shi a tarihin siyasa a tarihin Kano ba.
Al'ummar Kano inda ta yi tururuwa kan wannan.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine rikici ya ɓarke G-Fresh da Aminu J Town a TikTok bayan wani rikici da ya ɓarke kuma a kwanakin baya, wanda ya jawo wannan rikici shine rikicin 'yan aikin Saudiya, ma'aikatan Saudiya. A lokacin dai Aminu J Town shine wanda ya fara bankaɗo wannan asiri na Larabawa da suke lalata 'ya'yan mutane don an kai su aikatau. Wanda Aminu J Town dai ransa ya ɓaci ya ga wani faifan bidiyo ya fito ya yi magana. To daga nan ne kuma su kuma uwayen gawali da iyayen jirgi waɗanda wato suke ɗaukan 'ya'yan mutane suke kai su Saudiyya suka fito suka dinga kutuntumawa Aminu J Town ashar saboda ya tona musu asiri da sauransu, wanda hakan ne ta jawo faɗan da Aminu J Town. To ana cikin haka kuma sai G Fresh shi ma ya tsomo baki cikin lamarin, inda shi ma ya zo ya kutuntumawa Aminu J Town ɗin ashar, sannan kuma ya bi goyon bayan masu aikatan Saudiyya. To masu sauraro, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Ɗan kutumar uba Aminu J Town Boy, Allah ya sa barayin in sun koma gidanka kada su ga gidan gurin ya zama kududdufi, gurin ya zama fili. Da Allah ya haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Na kwa ina so in yi magana nan akan wannan mutanen 'yan uwanmu, matanmu na Saudiya. Dan Allah ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Aminu J Town ɗan kutumar uba, kai kai Aminu J Town, wai dan uban kawai in matan Saudiya nan sun dawo zaka ba su sana'a ne? Dan Allah ka basu. Ka san yanzu karuwanci a Najeriya ma babu, babu, babu customer ma. Bari in gaya maka, ko ba ma ajiye maganan karuwanci, ai dukan jikinsu suke. Majority of matan da suke Saudiya aiki suke fa, alhaji, aiki suke. Wata ma ta shekara bata ma zo cikin mutane ta yi happening ba, da kaya ɗaya suke zama fa. Ƙoƙari kai ku kuma wallahi tallahi matan Saudiya nan, mata ƴan uwana na Saudiya, ku yi haƙuri. Yau ku yi haƙuri, na cire maganan wasa, yanzu zan muku magana ta serious. Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri, kuma kada wacce ta sake ta zo Najeriya ba ta da kuɗi. Ku yi haƙuri, kada wacce ta sake ta zo Najeriya ba ta da kuɗi, ba ta da jarin da ya haura miliyan 3, miliyan 5. In dai kika sake kika zo Najeriya baki da wannan jarin, ke kuma you are not a celebrity, ke ba 'yan wani ba, ke ba komai ba, na rantse da Allah zaki wulaƙanta. Wannan ƙasar akwai problem na banza ma akwai shi, problem da na banza da na wofi ma akwai shi a ƙasar nan. Nan ƙasar ne a nan da kuke yin aiki, kuna iya yin aiki kuna samun naira 300,000, 400,000 Najeriya, 250,000 ɗin Najeriya, kuma kuna iya saving ɗin kuɗin. To albishirinki, ko da in kin zo Najeriya za ki iya samun aiki, kuɗi da za ki iya aiki ki samu wannan kuɗin, ki samu 200,000. To na rantse da Allah ba su ishe ki ci garau garau a nan ba. Amma can a gidan Larabawa za ku ci, za ku sha madara mai kyau, za ku ba a ɗauke wuta, ba ku rasa data, ko da yaushe kuna communicate da mutanen gida. Shi ma Aminu J Town, da Allah ku ƙyale shi, ku ƙyale shi, abokina ne, don't mind him. Dan Allah ku daina zagin shi. Dan kutumar uba Aminu, Allah ya sa barayin sun zo su balle. So sai haƙuri da Allah. Shi Aminu J Town ba laifi ya ba, saboda Aminu J Town ya faɗi wasu maganganu wanda shi yana ganin right ɗin 'yan hajjoji yake kwata, wanda ake cutar da su, wanda suke shiga Saudiya ɗin. To gaskiya ne kuma, eh mana, akwai maganganun shi da ya faɗa gaskiya ne da yawa, gaskiya ne ya faɗa. Amma kuma fa ko In dai kaga bera ya fito daga ramin shi ko da gudu, me ake cewa ne, me Hausawa suke cewa ne, irin abin da ya fi wuta ne ya fito da shi ne ake cewa, na manta karin magana. So shi ne magana. Yauwa, Najeriya ba gurin zama. Najeriya yanzu gashi nan ba wuta ma. Ni ban da sola.
To ma sauraro, anan muka kawo muku ƙarshen labaran namu, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa Ali Baba ya bankaɗo asirin Sunusi Lamido Sunusi, inda ya yi wasu ɓaramɓarama ya kuma fatattako wasu bayanai, inda har yake bayyana cewa rashin godiyan Allah da kuma haɗa kai ga mulkin Allah shine ya saka ya jawo Sunusi Lamido faɗuwa ƙasa warwas. Kana kun ji cewa kuma rikici ya ɓarke tsakanin G-Fresh da Aminu J Town a TikTok tun bayan wannan rikici na 'yan Saudiyya da aka gudanar da Aminu J Town. Faɗa dai ya ɓarke a wannan lokaci, G-Fresh kuma ya goyi bayan ma'aikatan Saudiyya. To ma sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.